Ai da gani ina ganin sa na san kaga zazzaɓi, typhoid, malaria, zirga-zirga, irin ciwon nan wujiga wujiga na cikin jiki duk yana damun yaran nan.
Kuma duk fa wannan abun ka gani ko na san ita ma tana jin me kake ji. To shi ma shi sa da ya ji haka ya ce gare ya zo ma a furta miki, saboda maganar gaskiya yana son ki da aure. Yana son da mace mai mutunci, mai hankali, mai aikin yi. Dan ya fita aikinsa ita ma ta fita nata.
Eh, ka gane ni Allah tun da muka zarewa muka shigo wannan gida. Gaba ɗaya dama mafarkin mu shine mu auri likita. Sai kuma zuciyar mu ya hadu da kai, wallahi muna son kai sai mu yi aure.
Ta zo daidai.
Ban gane ba. Na ji kana aure aure, eh, da waye ne da
Raya suna ne.
Ni ba da ni ba, ai ni gurgu ne dama na aure ki, ai ni da ke sai Allah tsananta rabu.
Wai da ni?
Yi mana.
Kai? Ni kake cewa wannan zai auren?
Da shi.
Ni?
Ya.
Na rantse da Allah ka kiyaye ni. Na rantse da Allah kai kuma ni za ka aura.
Kin gane wallahi Allah Ọlọ́run ba mu ba ne Allah. Wallahi ita ne ta turo mu ta tayo mu ta kankaro mu ta sai mu zo mu fada miki muka ce ba za mu zo ba. Allah wallahi.
Haba haba haka muka
kauce. In na ƙara ganin ka nan yana daddamfare.
Haka za mu da kai. Haka za mu da kai.
Kuma tsohon banza, tsohon alakwankwan. Daman kai munafiki ne, shi yasa Allah ya gurgunta da kai ka koma haka. Tsabar munafici irin ka zaka je ka kawo mun wannan ko Hausa baya ji dan ciki na.
Na san ai tun da kin ga an ce wai so tsuntsu ne ko inda ya ga dama nan yake sauka, kuma da ya fi kogi kan cika da kaɗan kaɗan.
Wannan ƙaramin mari ne maka. Ni abin da ya kawo ni garin nan in ba wa marasa lafiya.
Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bai wa Allah. Bai wa Allah. Sallama ni ke matsala ni ke muku kina da ita. Ina ɗan matan zamani ko ba ɗa'a da tarbiyya. Ba ai makarantar islamiyya ba. Allah ya yi. Salamu alaikum.
Masu gargada a gidan A nan ne za ka ga injiniya.
Salamu alaikum. Yaya? Ina mai Ya gari?
A gidan hada-hada.
Lafiya lau.
Gidan hada-hada. A gidan
Salamu alaikum. Ina yini ma?
Na gajiya. Lafiya?
Bello nake nema.
Bello kike nema? Ai ko ki aka yi ko kuwa yaya?
Na zo ne.
Ba ai ko ki aka yi ba? Da kanki kika zo? To, ina fatan dai lafiya.
Suna na Salma Salim Salari.
Ki ce mun ba uwa ce. A'a, bari in ka miki ruwa, sannu da zuwa. Bari in ka miki ruwa. A'a, ba uwa. Yaushe ake barin bako haka ba ruwan sha? Ai mu kin san a ƙauye yadda muka saba idan kai bako kafin ka ce komai sai ka fara bashi ruwa ya sha. Kin san mu idan muka yi bako ruwa muke bashi.
To, na gode.
To abin da za a yi, ki je yana sama yana bacci, sai ki tashe shi, watakila ma zuwan ki zai sa ya tashi daga baccin da yake shiga.
To mama, na gode.
Eh, yana nan kila ma daga can kin gani sai ya tashi daga baccin. Yanzu yana kwance ne tuntuni yana nan.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah
Matsiyaciya kawai. Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Kowa na hada-hada.
Assalamu alaikum masu kallon mu gabas da yamma, kudu da arewa. A yau ga wata dama ta samu ta Gidan Hada-Hada TV. A yau ne za mu kawo muku sabon series ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu kawo muku shi a Allah. Assalamu alaikum masu kallon mu gabas da yamma, kudu da arewa. Sunana Usman Ino Muhammad, wanda kuka fi sani da Maharaz Daɗin Kowa Arewa 24. A yau ne za a gobe ne za mu saka muku da series ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 12. Gobe za mu saka muku da shi insha Allah misalin ƙarfe 8 na dare, gobe ranar Asabar kenan Allah yadda. Gidan Hada-Hada ya yi kyau, ya tsiri an duk wani abu da ake so, sound, kyamara da samtin abubuwa, ba abin da ba a samu ba, ya yi kyau. Sannan kuma ya samu manya-manyan jarumai, sannan kuma ya samu kulawa ta ɓangaren manyan daraktoci da kuma produsoci. Gidan Hada-Hada episode 12 gobe za mu saka muku da shi insha Allah ranar Asabar. Gidan Hada-Hada TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ni ne naku Usman Ina Muhammad Ma'arif Daɗin Kowa Arewa 24. Na bar ku lafiya masu.